بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah wanda yake shine ya cancanci ibada ta gaskiya sama da ƙasa, kuma shine wanda ya cancanci yabo da godiya a farko da ƙarshe a cikin dukkan sammai da kuma wato ƙasai. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya a sunayensa da siffofinsa, a ibada da ya umurci bayi su yi mishi, hakanan kuma a rububiyar shi, ma'ana halitta da abin da ya shafi ɗaukakawa ko abin da ke kishiyantar ɗaukakawa, bayar da arziki da karɓe arziki, bayar da rayuwa da kuma karɓe rayuwa, gudanar da bayi, Allah kaɗai shi ke yi, wani shi bai iyawa. Saboda haka Allah ne kaɗai ake nufan shi wurin yin ibada, shi kuma ake nufa domin ya biya dukkan buƙatu. Ya Allah, muna tuba zuwa gare ka, kuma muna yin godiya a gare ka, sannan muna roƙonka da ka azurta mu da yi maka ibada kamar yadda kai umarni, kuma ka sa Alƙur'ani ya zama mai ceto a gare mu a gobe kiyama. Ka azurta mu da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kuma azurta mu da cetonka. Ya Allah, ka azurta mu da ruwan Alkausar. Ya Allah, ka azurta mu da inuwan siraɗi. Ya Allah, ka azurta mu da aljanna, ka kuma azurta mu da kallo zuwa ga fuskanka. To alhamdulillah, yan uwa musulmi, yau muna 18 ga watan Sha'ban, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Fabrairu shekara 2027. Ya Allah, muna roƙonka kai mana arzikin ganin watan Ramadana cikin ƙoshin lafiya da kuma kuzari na ibada. Ya Allah, ka daɗe mu da lafiya, kai mana arzikin ganin farkon shi da ƙarshen shi, kai mana kuma arzikin ganin irin wannan wata a shekaru masu yawa a gaba cikin ƙoshin lafiya da kuma kuzari da yalwa ta arziki. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga abubuwan da ake kitsawa na sharri ga musulmin wannan ƙasa da kuma musulmin duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, za mu tashi shafi na 176. Shafi na 176. Wannan shafi na 176 mun yi bayani mai tsawo a cikin shi, shine bayani game da matakai na so. A ƙarƙashin wannan bayani na matakai na so, har wannan ya kawo mu zuwa ga san Allah. Wa bawan da ke san Allah, to Allah zai so shi. Idan kuma Allah ya so shi, to ya shiga cikin kariyar Allah, ya shiga yana tare da Allah ta hanyar wato kulawa da ɗaukakawa a gare shi. To inda muka shiga kenan. Za mu tashi paragraph ɗin farko a shafi na 176, paragraph ɗin farko. To wannan ƙarin bayani ne nan mun karanto bayanan abin da ya shafi ji da gani da takawa da mutum ke yi da digadigan shi da kuma hannun shi da yake amfani da su. Idan bawa ya tsare abin da Allah ya wajabta, sannan kuma bawa ya ƙara da nafila, to Allah Maɗaukakin sarki zai shiga cikin waɗannan gaɓoɓin ta hanyar taimakawa ga shi bawa, wato jin bawa, ganin bawa, sannan abin da bawa ke amfani da shi na gaɓar hannu da kuma abin da bawa ke amfani da shi na wato ƙafafuwan shi. Wannan kuma magana ce mai matuƙar muhimmanci wacce take nuna tarayya Allah tare da bawa, wacce ma kuma sai malam ya kawo mana aya da ta kore baƙin ciki, duk da cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wato aminin shi kuma sirikin shi Abubakar radiyallahu anhu suna cikin kogo Da ake ce ma Gharu Saurin, kuma ga kafirai ƙafafuwansu su suna jin motsinsu, suna jin maganan da kafirai suke yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da wannan aboki nashi sun kwana 3 cikin wannan kogo. Kafirai kuma sun zo suna ta gadin wannan kogo, amma ba sa jin menene manzon Allah ke faɗi shi da ɗan uwan shi. Wannan daga Allah ne. Ba su ji ɗumin mutane ba, ba su ji ƙanshinsu ba, ba su ji motsinsu ba, sabida me? Suna tare da Allah. Shi yasa da Abubakar ya tsorata, manzon Allah yake ce maka menene zatanka ga mutum biyu, Allah na ukunsu, Allah ba zai kunyatar da su ba. In duk Makka za ta haɗu akan a cutar da mu ba iyawa, in ma duk duniya za su haɗu akan a cutar da annabin Allah da abokin shi, hakan ba zai yi ba. Shi yasa Allah ya wa musulmi gori, ya ce illa tansuruhu, in kun ki taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faqad nasarahu Allah, ai an gama, Allah ya taimake shi. Lokacin da kafirai suka yi yunkuri na sharri, suka yi yunkuri na wato kisa ma, Allah madaukakin sarki ya taimake shi. Shi yasa musulmi suka ji wannan wato gori, kowa sai shiga cikin hankalin shi. Shi yasa suke faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, fidaka abi wa ummi, zan ba da mahaifina, zan ba da mahaifiyata dan kai a fanshi ka ya Rasulullahi. Wannan shine taken soyayyar da suke nuna musu. Shi yasa ma Umar ya ce cewa ya Rasulullahi, babu wanda nake so a duniya bacin kaina sai kai. Sai manzon Allah ya ce a'a Umar, wannan soyayya ba ta yi ba. Sai ce to ya Rasulullahi, babu wanda nake so baki ɗaya sai kai. Sai ce to alana ya Umar, yanzu ne soyayya ta yi. To wannan wajibi ne yau da wani abu ne da kai kake so, sai manzon Allah ya nuna yana buƙata, to shikenan wannan abun ya zama ba naka ba. Kuma da za a ce wata halaka za ta yo kan manzon Allah, bai gani ba kai ka gani, babu kuma halin kai magana ya iya kuɓuta, to wajibi ne kai ka shiga abin ya iske ka. Kamar an yi setin shi da kibiya mai dafi, za a harbe shi, to sai dai kai ka zo ka shiga, kai a harbe ka ka mutu. Wannan haka suka rayu. To kaga wannan kenan, shi yasa kenan sun karɓi umarnin da Allah madaukakin sarki. In ko ka ce ba za ka taimaki manzon Allah ba, to Allah ya taimake shi. To kuma neman kai yanzu wa kake neman ya taimake ka? Akwai wanda zai ce shi ya janye kanshi daga Allah? To in dai ko ba za ka janye kanka daga Allah ba, to wajibi ne ko ka taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallama har rayuwarka ta ƙare. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Sannan kuma a nan Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa duk mutanen da suke kyautatawa Allah na tare da su. Duk mutumin da cewa shi neman yake a samu kyakkyawa wajen mu'amala, wajen aiki, wajen dukkan al'amura, to yana tare da Allah. Sannan duk mutumin da ya zamanto haƙuri yake yi, ya yi haƙuri akan abin da aka haramta yake aikatawa, ya yi haƙuri akan an cutar da shi, ya yi haƙuri akan muguwar ƙaddara ko wani abu mai raɗaɗi, Allah na tare da shi saboda wannan haƙurin. Sannan kuma wannan abu da makaranta ya ba mu labarin Annabi Musa, ga Fir'auna ya yo wato gangami na jama'a, ya taro makamai, ya taro abin hawa, shine Banu Isra'ila. Annabi Musa ya tafi da su don su tsira, ya ga Fir'auna gab da su, suka ce inna lamudrakuna, mu za a, ma'ana yanzu yanzu za a iske mu, shikenan a kama mu aje a yanka wasu, wasu a bautar da su. Yace kalla, haka bai yiwa. Me dalili? Inna ma'iya rabbi, domin ina tare da Allah. Wannan abun akan idanun shi muke yi, ina tare da Allah, kuma sayahdin, shi zai bani hanyar da zan tsira. Saboda haka Fir'auna ba zai kawo zuwa garin ba. Ku kwantar da hankalinku mu ci gaba da tafiya. Babu ruɗewa ko mu bazama wasu su cikin daji ko wasu su tarwatse, a'a duk ku biyo bayana, babu abin da zai same ku. Haka kuma Allah ya cika wannan alƙawarin. Duk wanda ke tare da Allah baya kunyata, sai dai in bai da gaskiya ya juya wa Allah baya. Amma inda gasken ka riƙe Allah, to Allah ba zai kunyatar da kai ba, Allah kuma ba zai yarbar da kai ba. To wannan shine abin da makaranta yanzu ga ci gaba yake cewa fa mata kana al'abdu billahi, duk sanda bawa ya kasance tare da Allah, hanat alaihi al-mashaq, duk wata wahala za ta kaskanta a gare shi. Wanqalabatil makhawifu fi haqqihi amanan, Kuma duk abun ban tsoro za su juya su zame aminci a gare shi. Abu ne gashi na ban tsoro, to duk za su juye su zame aminci a gare shi. Fabillahi yahunu kullu sa'ab, saboda Allah ne in kana tare da shi duk wani abu mai wahala zai zamanto ya wulaƙanta. Wa yashulu kullu asir, duk tsanani kuma zai sauƙi, duk sai Allah kaɗai ne in kana tare da shi zaka samu wannan. Wa yaqrubu kullu ba'id, duk kuma abin da yake nesa zai yi kusa. Wa billahi, saboda Allah ne tazulul humum, duk damuwa ke gushewa, wal ghumum, wato da bakan ciki, wal ahzan, da dai duk bakan ciki, wato bakin ciki da damuwa da kuma masifu, duk saboda sanadiyar Allah suke gushewa. Fala hamma, babu damuwa, ma'allahi, in dai kana tare da Allah. Wala ghamma, babu mummunan bakin ciki, wala huzna, babu bakin ciki, illa haythu yafutuhu ma'ana hadhihi alba, sai a lokacin da bawa yake ganin ai Allah bai iya mai wannan, wato tarayya tare da Allah ta kubuce mishi. Fa yasiru qalbu hina idhin kalhuti, to a nan ne zuciyar shi a wannan lokacin za ta zame kaman irin kifi ɗin nan shark, idza faraqa alma'a, idan ya rabu da ruwa, yasibu, zai ta tsalle, wa yanqalibu, yana juyawa, hatta ya'uda ilaihi, bai taɓa samun natsuwa sai ya dawo cikin ruwan nan. Mun fahimta ko? Walamma hasalat hadhihi almuwafaqa, a yayin da wannan gamdakatar ta tabbata, min al'abdi, daga bawa, li rabbihi, ga mahaliccin shi, ta'ala, madaukakin sarki, fi mahabihi, cikin san shi, hasalat muwafaqatu rabbi, wato gamdakatar na Allah sai ya tabbata, li abdihi, ga bawan shi, fi hawaijihi, a bukatunsa, wa matalibihi, da abubuwan da yake nema. Faqala, sai ya ce, wala in sa'alani la'utiyanna, idan har wannan bawa ya roƙe ni, na rantse da iko na zan bashi. Wala in ista'adhani la'u'idhanna, kuma idan ya nemi in tsare shi zan tsare shi. Kaga kenan ba a roƙon bawan Allah, Allah kaɗai ake roƙa. Ina masu roƙon Ibrahim Kaulaha? To ba shi ake roƙo ba, Allah ake roƙo. Ina masu roƙon wani ya tsare su? Ba shi ba ne ake wa, Allah kaɗai ake wa. In ka kira wani Allah kai shirka. Ai kama wafaqani fi muradi bimtisali awamiri, ma'ana kaman yanda bawa na ya dace da abin da nake nufi ta hanyar wato umurnin da na mai ya kamanta, wa taqarrubu ilayya bima habi, da kuma yanda ya kusanto ni ta hanyar sona, to fa ana uwafiquhu, ni ma ina datar da shi, fi raghbatihi, cikin abin da yake kwaɗayi, wa rahabatihi, da kuma abin da yake tsoro, fi ma yas'aluni, cikin abin da yake roƙona, an af'alahu bihi, nan aikata shi gare shi, wa yasta'iduni, ko yake neman tsarina, an yanalahu, kada wannan abin ya same shi. Wa qawya amru hadhihi almuwafaqa min aljanibaini, kuma al'amarin wannan dacewa daga ɓangarorin biyu ya ƙarfafa, hatta qataba zalika taraddudu rabbi subhanahu fi imatati abdihi, kai har haka ma sai da ya hukuntar da Allah Maɗaukakin sarki yakan so ya yi ya fasa, wato ta wajen kashe bawan shi. Allah yakan yunƙurin yayi sai ya fasa, yayi yunƙurin yayi sai ya fasa, sai ya ce to ai ba dama, dole bawan nan dai sai ya gamu da ni, dan in bai gamu da ni babu arziki, babu arziki sai an gamu da Allah. Amma duk zaman nan duniya ba arziki ba ne ba, arzikin shine aikin nan da kake yi, shine kaɗai arzikin, amma ai babu sakamako a duniya. Li'annahu yakrahu al-maut, ya ce domin bawa na yana kin mutuwa, war rabbu ta'ala yakrahu ma yakrahu abduhu, shi kuma Ubangiji wato madaukakin sarki yana kyamata abin da bawan shi ke kyamata, wa yakrahu musa'atahu, kuma yana kyamatar ya muna nama bawan shi. To fa min hadhihi al-jiha, ta daga wannan ɓangare ne ya qatadi, yake hukuntawa, annahu la yumituhu, cewa ba zai ma kashe shin ba, walakinna maslahatahu fi imatatihi, sai dai kuma maslaha din da Allah ya tanadar ma bawa tana nan ne cikin Allah ya kashe shi. To shi yasa sai a kashe shi din. Fa innahu ma amatahu illa li yuhyiya, Allah bai kashe bawa ba dan sai rayar da shi. Da zaran Allah ya kashe bawa ya karɓe shi, to rayuwa zai je ya tara wanda take ba irin ta nan ba, wacce kuma ta sanadiyarta ba zai yi burin ya dawo ba. Duk wanda ya mutu ya tara, duk musulmi da ya mutu to bai fatan ya dawo duniya. Duk abin da ka bari, ka ba 'ya'ya, ka ban mata, 'Ya'ya maza da mata da jikoki da abokanan arziki da wanda ake tattauna al'amura da su da wanda ake tafiya makaranta tare da su, ake haɗuwa a masallaci, duk da zaran ka gamu da Allah wallahi ba ruwanka da su, baka buƙatar ka dawo. Wanda zai buƙata ya dawo duniya kawai wanda ya mutu a wurin ɗaukar kalmar Allah, a wurin jihadi, wurin yaƙi tsakanin musulmi da kafirai inda aka cika sharuɗa, shine zai yi burin ina ma dai ya dawo dan ya ƙara samun irin wannan mutuwan. Wala umriduhu illa wala amradahu illa li yusihha. Duk sanda kaga Allah ya sawa bawa rashin lafiya, to Allah bai mai haka ba sai dan ya mai tanajin wata lafiya dawwamammiya. Domin duk yanda za a yi ciwo zai ƙare, ciwo zai ƙare wa bawa. Wala afqarahu, kuma bawan Allah wanda yake makusancin Allah, idan kaga Allah ya mai jaraba na talauci, to bai mai haka ba illa li yughniyahu, sai dan ya mai tanajin wadata. Wala mana'ahu, kuma in kaga Allah ya hana bawa, bai mai haka ba illa li yu'tiyahu, sai dan ya bashi. Wannan duk abin da yake na nan duniya ba shine alheri ba, na lahiran ne alheri. Walam yukhrijuhu min aljanna fi sulbi abihi, Allah bai fidda bawa ba daga cikin aljanna ba a cikin tsatsan bawan shi, a cikin tsatsan mahaifin shi kai, illa li yu'idahu ilaiha, sai dan ya dawo da shi zuwa cikin gidan aljannan nan cikin mafi alherin wato dawowa. Hadha huwa alhabibu ala alhaqiqati la siwahu, wannan shine abun so ga haƙiƙani wanda babu kamar shi. Bal law kana fi kulli manbati sha'ra min al'abdi mahabba tamma lillahi, inda za a ce a kowane wurin da gashi ke tsira daga bawa ana samun cikakkiyar soyayya ta Allah Maɗaukakin sarki, lakana ba'du ma yastahiquhu ala 'abdihi, da a wani abun da bawa ya cancanta, da wani abun da Allah ya cancanta zai tabbata ala 'abdihi ga bawan shi. Shi yasa wani mawaƙi shi ma nan ya sake kawo wani mawaƙi, duk da cewa waƙa ce wacce an yi ta ne akan soyayya, to amma shi ba soyayya tsakanin mace da namijin yake kallo ba, a'a, matakin soyayyan da ƙarfin shi shine abin kallo. Yace naqil fu'adaka haythu shi'ta min al-hawa mal hubbu illa lil habibil awwali. Yace naqil fu'adaka, ka ɗauki zuciyarka ka ɗora, haythu shi'ta, duk inda kake so, min al-hawa, a ɓangaren soyayya, mal hubbu, ita soyayya bata zamo ba, illa lil habibil awwali, sai dai ga masoyi na farko. Wannan an taho mataki na so, wanda ya san me ake ce ma so zai iya fahimtar wannan. Mun fahimta ai ko? Kaman koda wannan ne ka kwatanta shi, idan aka sami wata mace, wani bawan Allah da ya zo ta karɓe shi wurin so, so kuma na gaskiya ta yi mishi, suka rayu cikin wannan soyayya, to idan ta rabu da shi ta jajibo wani, wannan son na farko bai gogewa. Domin wannan son nan na farko tun a farko da ya ɗamfara a zuciya shine abin da wato yake tafiya kuma yake tabbata. Shi yasa ake so yaranka da kake da su ƙanana, farko ka sa musu son addini tun suna ƙanana, son zuwa masallaci, son yin sallah, tafiya masallacin juma'a da su, ku tafi idi tare, ku tafi wajen neman ilimi tare, ku tafi wajen zumunci tare, ka nuna musu ƴan uwanka, ka nuna musu ƴan uwan mahaifiyarsu, ka nuna musu ayyukan alheri, ka koya musu yanda ake sadaka, ka koya musu yanda ake kyauta, ka koya musu yanda ake ciyarwa, duk tun suna ƙanana. To da zaran sun tashi sun girma, to wannan abun ka riga ka dasa shi a cikin zuciyarsu. Jama'a mun fahimta ko? Yasa sai ga yaro ya tashi abin bai mai wuya, dan a haka aka ɗago shi. Shi yasa kaga cewa miyagu suke so su yi amfani da irin wannan lokacin daga 'ya'yan musulmi, ta inda za a tarwatsa rayuwar 'ya'yan musulmi. To kakka yarda da wannan, kakka yarda da wannan sakacin. Mun fahimta ko? Da zaran an rasa wannan abun, to za ga cewa babu abun da kuma za a same shi ya kyau. Kan manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Wannan shi ma duk mutumin da ke da jarabawa zai san wannan. Yace kan manzilin, su da yawa masauki ko gida, Fil ardi, a nan doron ƙasa, ya alafuhul fata, wanda matashi ko saurayi ya saba da shi, wa haninuhu, amma ƙarƙarin shi, ma'ana begen shi, abadan, har abada, li awwali manzili, ga farkon wato masaukin shi. Wannan shi ma abin da nake nufi, zaka ga mutum wato ya tashi a inda ya taso, ya tafi duniya, ya kaɗa can, ya kaɗa can, amma da zaran ya tsufa sai ka ji wani ya ce ai gida zan koma kawai, shikenan kawai nan. Za ga mutane da yawa haka suke, sun gama rayuwarsu, sun yi komai, gashi he is doing well a inda yake, amma da zaran girma ya kama shi zaka ji ya ce can gida nake so in koma, can mafaɗar cibiyata nan nake so in koma, mutuwa ta ɗauke ni a wurin. Ba ku taɓa experiencing wannan ba? Za ga ko iyayenmu ne in sun lokacin da za gani ko da yaushe hankalinsu na nan su tafi gida, su je gida su ga 'yan uwa. Za ga wani ma in ma aka yi na lokacin, to sai dai ku kuma ku koma ku dinga bin shi can, zai ce a'a, ni na bar ko ina na dawo nan. To masaukin farko kenan, muhimmancin masaukin farko kenan. Jama'a muna fahimta ai ko? Yawwa. To wannan fasalin ya ƙare, sai ke cewa faslun. Shi yasa fa komai kake nema fa a karatun addini yake da ka gani. Wanda dai karatun addini ya koye shi a wurin malamai, Allah zai tara mai hikima da kuma sanin abubuwa. Mun fahimta ai ko? Shi yasa addinin musulunci ba ƙauye ba ne ba. Kuma wanda ya karanta addinin, in dai ya karanta da gaske, baya zama ba ƙauye, sai dai wanda ba karantawa yayi ba, kamar irin yan Boko Haram, ba da gaske suka karanta addini ba, ba a wurin malamai sai karatun addini ba, su suka buɗe littafi suka karanta, wanda kuma abin da ya nuna musu shine su yi ta'addanci, su yi ɓarna. Allah ya kare mu. Faslun, rabewa, ya ce summa at-tatayyumu, wato akwai abin da ake ce ma wato mataki na ƙarshe wajen so, shine at-tatayyum, wa huwa akhiru maratibil hubb, shine ƙarshen matakan so. Shi kuma wa huwa ta'abbudul muhibbi li mahbubihi, shine bautuwan shi mai so ga wanda yake so. Zai zama bautacce, zai zamanto ya bautu ga wanda yake so. Yuqalu, ana cewa tayyamahul hubbu, ma'ana so ya mai da shi kaman bawa, idza abadahu, idan sanya mai da shi bawa. Minhu tayyama Allah, ko kuma minhu taymullah, ma'anan shi ay Abdullah, bawan Allah. Shine mataki na ƙarshe a so. Wa haqiqatu ta'abbud, haƙiƙanin wato bautuwa shine azullu, kaskanci ga wanda kake so, wal khudu'u, da kankan da kai, lil mahbubi, ga shi masoyi. Wa minhu qawluhum, daga nan ne suke cewa tariqun mu'abbad, hanya wacce take kaskantacciya, ai muzallal, kaskantacciya. Qad zallalathu al aqdam, wato digadigai sun kaskantar da ita. Shine hanya a cikin daji inda za ga cewa babu ciyayi, ita kawai wucewa ake yi saboda yawan bi da ake yi. To fal abdu, bawa, huwa alladhi zallalahu al hubb wal khudu'u li mahbubihi, shine wanda so ya kaskantar da shi da kaskantuwa ga wanda yake so. Wali hadha, sabida halika ne, kanat ashrafu ahwalil abdi, wato mafi darajan halayen bawa, wa maqamatihi, da matsayin bawa, hiya al-ubudiyya, shine bautuwa ga Allah. Fala manzila lahu ashrafa minha, bai da wani gida wanda yafi wannan gidan daraja. Shi yasa manzon Allah ya zaɓi ya zama bawan Allah. Allah ya mai zaɓi ne ya zama sarki, ya zama attajiri, ya zama mai mulki, sai ya zaɓi da ya zama bawan Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa mai duka. Mun fahimta ai ko? Sai Allah ya haɗa mai abun da bai ba sauran manzannin da suka gabace shi ba. Wa qad dhakara Allah subhanahu akramal khalqi alaihi wa ahabbuhum ilaihi. Allah ya ambaci mafi darajan halittu a gare shi, mafi soyuwan halittu a gare shi, wa huwa rasuluhu Muhammadun, shine annabin shi ko manzon shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bil ubudiyya, sai Allah ya ambace shi da bautuwa ga Allah da kuma kaskantuwa a gaban Allah, fi ashrafi maqamatihi, cikin mafi darajan matsayin da manzon Allah ke da shi, wato daki daki ko wani kan wani.
Wa huwa maqamu da'watu ilayhi, shine matsayi na yin kira zuwa ga Allah. Wa maqamu tahaddi bin nubuwa, da kuma matsayi na yin ƙure cewa shi fa annabin Allah ne, daga Allah yake. Wa maqamul isra'i, da kuma matsayi na ƙure na irin tafiyar da Allah ya yi da manzon Allah daga masallaci mai alfarma zuwa ga masallaci mafi nisa, daga masallaci mafi nisa zuwa ga inda ake ce Sidratul Muntaha, magaryar tikewa a sama ta bakwai. Faqala subhanahu, tsarkakakke ya ce, wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma yanda al'amari yake lokacin da bawan Allah ya tsayu, yad'uhu, yana kiran Allah, kadu yakununa alaihi libada, sun kusa su zame, wato su zame kamar masifa a gare shi. Wakala sai yake cewa, wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance wato cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, daga abun nan da muka saukar ma bawan mu shine alqur'ani da irin shi tare da shi, in kuna musu, to fatu bi suratin, to ku je ku zo da sura ɗaya daga cikin irin surorin alqur'ani. Shi yasa ya ce min mithli, in kun ce kirkirowa yayi, to ai kuma Laraba ne masu fasaha da balaga zance, ku je ku zo da sura ɗaya tal daga irin shi. Kaga wannan mataki ne na irin ƴan ƙura da annabta. Wa qala, Allah ya ce, subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga wannan wanda yayi tafiya da bawan shi, lailan, da daddare, min almasjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ila almasjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa, allazi barakna haulahu, wanda muka yi albarka gefen shi, linuriyahu min ayatina, dan mu nuna mishi ayoyinmu, innahu huwa samiul basir. Kuma shi da jin shi da ganin shi da aka yi wannan tafiyar da shi, ba a bacci ba ne ba, a farke ne. Wa fi hadisi shafa'a, ya zo cikin hadisin ceto, ya ce izhabu ila Muhammadin. Haka za a yi a gobe kiyama, muna nan hakan za mu gani za a yi shi a gobe kiyama a gaban kowa. Duk wanda ya zo duniya sai ya bayyana can. Ko kwana ɗaya kai a duniya sai ka bayyana a can, ko ma baka kwana ba, in dai ka zo duniya to sai ka bayyana a can. Kowa sai an tada shi, kowa sai ya mutu, kuma kowa sai an tada shi. Saboda haka za mu gani za a haɗa a ce a tafi wurin Muhammad. Abdun, bawan Allah ne, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Shi duk abin da ya gabata na laifin shi Allah ya yafe mai, duk abin da ya jinkirta na laifin ma duk Allah ya yafe mishi. Fanala, sai ya sami abin da ake ce ma maqama shafa'ati, matsayi na ceto, bi kamali ubudiyatihi, ba dan komai ba saboda cikar ubudiyya, ma'ana saboda cikar bautuwa ga Allah, wa kamali maghfiratillahi lahu, da kuma cikar yafiya Allah da aka mai. Wallahu subhana, Allah tsarkakakken sarki, khalaqal khalqa, ya halicci dukkan halittu, li ibadatihi, domin su yi wa Allah ibada, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Allati, wanda ita wannan ibada, hiya akmalu anwa'il mahabba, ita ce mafi cika daga duk wani nau'i na soyayya, ma'a akmali anwa'il khudu'i, tare da mafi cika na nau'in ƙasƙantar da kai ga Allah, wa zulli, da kuma ƙasƙantuwa gaban Allah. Wa hadha, wannan, huwa haqiqatul islam, shine haƙiƙanin musulunci, wa millatu Ibrahim, kuma shine tafarki irin na addinin Annabi Ibrahim, inda aka kori shirka aka tabbatar da tauhidi. Allati, wanda irin wannan addinin, man raghiba anha, duk wanda ya kyamaci wannan addinin, faqad safiha nafsahu, ya wautar da kanshi, ma'ana ya zama wawa, shi yasa ya zama haka, wanda ya zaɓi tsiya ta har abada a cikin wutar jahannama. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yarghabu an millati Ibrahim, duk wanda ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim wanda ke kore shirka da tabbatar da tauhidi, ba mai yin wannan illa man safiya nafsahu, sai wanda ya wautar da kanshi. Wala qad istafainahu, kuma mun zaɓi Annabi Ibrahim ta inda muka bashi manzanci, mun zaɓe shi ko ta wajen badaɗantaka da soyayya, fi duniya, a nan duniya, mun zaɓe shi kuma cewa shine uba ga annabawa. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma shi a cikin lahira yana daga cikin nagartattun bayinmu.
Idh qala lahu rabbuhu aslim, a lokacin da mahaliccin shi ce ya kai Ibrahim, ka miƙa wuyarka zuwa gare ni, ni mahaliccinka. Qala, Annabi Ibrahim ya ce to aslamtu, na miƙa wuyana, li rabbil alamin, ga mahaliccin dukkan talikai. Wa wasa biha Ibrahimu banihi, Annabi Ibrahim sai mai 'ya'yan shi wannan wasiya na cewa to ku riƙi Allah, ku miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa Yaqubu, shi ma annabi Yaqubu yayi irin wannan wasiya zuwa ga 'ya'yan shi, ya ce ya bani, ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakumuddin, Allah ya zaba muku addini shine musulunci. Fala tamutunna, kar ku saki mutuwa ta iske ku, illa wa antum muslimun, sai kuna masu miƙa wuya, kuna masu yin aiki da addinin Islama. Shine Allah ke tambaya a nan Yahudawa da ke ƙarya, ya ce am kuntum shuhada, a ku wayannan Yahudawa da ke Madina, ko kun kasance kuna nan, idh hadara Yaqub al-mautu, lokacin da mutuwa ta zo ma Yaqubu, idh qala li banihi, lokacin da yake ce ma 'ya'yan shi, mata abuduna min ba'di, to ni dai gashi daɗa zan bar duniya, me za ku bautawa bacin ba ni? Qalu, sai suka ce na abudu ilahaka, wannan abun bautan naka shi za mu ma bauta, wa ilaha abaika, abun bautan iyayenka, iyayen nan naka Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, wa'annan wato iyaye naka na annabawa da manzanni, shine Ibrahim da Isma'il da kuma Ishaq, ilahan wahidan, abun bauta ɗaya, wa nahnu lahu muslimun, kuma mun miƙa wuya zuwa gare shi, abin da za mu yi kenan. To sai Yahuda Allah ya kunyatar da su dan sun ɓoye wannan zance, ya ce kuna nan aka yi, to shine Allah ya fito da yanda magana take. Wali hadha, saboda wannan ne, a'zamu dhunubu inda Allah shirk, mafi girman zunubai a wurin Allah shine shirka. Wallahu la yaghfiru an yushraka bihi, kuma Allah baya yafe wa wanda ya mai shirka inda ya mutu kan shirkan. Shi yasa ka tarbiyantar da 'ya'yanka akan tauhidi. Duk wacce take zuwa wurin boka in ta mutu a cikin wannan halin, Allah ba zai yafe mata ba, shikenan ta zama 'yar wuta ta har abada. To shi yasa ka tarbiyantar da 'ya'yanka akan tauhidi. Wa aslu shirki billahi, asalin shirka hada Allah da wani yana tabbata ne cikin abin da ake ce ma al-ishraku fil mahabba, hada Allah da wani wajen soyayya, shine wanda suka haukace masu Ibrahim Kaulaha, Sidi Abdul Qadiri, Shehu Tijjani da ire-irensu, wanda suka haukace suka komo ba sa gani ta wajen soyayya ne, ta nan abin yake, tunda ta daga nan yake zuwa. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗi ya ba da amsan, ya ce wa minan nasi, a cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, suna riƙen kishiyoyi suka ba Allah. Me yasa Allah ya ce suna riƙen kishiyoyi? Ma'ana sun mai da wani Allah, yuhibbunahum, suna son wani Allah ka hubbillah, kamar irin son da ake wa Allah. Yanzu kaga waɗannan suna ma Ibrahim Kaulaha so irin son da ake wa Allah. To kaga inda hatsarin yake kenan. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Mutanen suka ɓace. Fa akhbara subhana, tsarkaken sarki ya ba da labari, anna minan nasi man yushriku bihi, cewa a cikin mutane akwai masu haɗa shi da wani, fa yattakhidhu min dunihi niddan, sai ya riki kishiyar Allah ya bar Allah, yuhibbu, yana son wannan kishiya, kama yuhibbu Allah, ko kama yuhibbu Allah, kaman yanda ake son Allah, irin haka yake yi. Wa akhbara, ya ba da labari, annal ladhina amanu, wa'anda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, wanda suke da imani na gaskiya, suka yi imani na gaskiya, su suna da matsananciyar soyayya a tsakaninsu da Allah. Mun gane ko, min ashabil andadi li andadihim, fiye da masu son kishiyoyi, kishiyoyin Allah, irin son da suke wayannan kishiyoyi nasu. Wakila, aka ce balil ma'ana, a ma'anar dai, annahum ashaddu hubban lillahi min ashabil andadi lillah, su sun fi matsananciyar soyayya ga Allah fiye da ma'abota kishiyoyin Allah. Fa innahum, su wa in ahabbu Allah, koda yake koda sun so Allah, lakin lamma sharaku bainahu wa baina andadihim fil mahabba, a lokacin da suka sanya tarayya a tsakaninsu, a tsakanin shi Da kuma kishiyoyinsu wajen su, da'ufat mahabbatuhum lillah, san Allah nan da suke yi sai ta rauni. Mutum ne yana yin sallah ko yana wasu hidindimu na addini, amma kuma ana roƙon aljanu su biya buƙata, ana roƙon bokaye su tambayi aljanu me ake so, me kuke so a muku, a yi musu dan buƙata ta biya. To kaga so san Allah ya rauni, kaga ba musulunci kenan. Wal muwahhiduna lillah, su ko masu kadaita Allah, lamma khalusat mahabbatum, yayin da soyayyar su ta zama ta tsabtatu,
ta zama tatacciya, babu gaurayi, lahu ga Allah, kanat ashaddu min mahabbati ulaika, sai ya zamanto cewa ita wannan soyayyan ta fi tsanantuwa daga san da wa'ancan suke riya suna wa Allah. Wal adlu bi rabbil alamin,
adalci ga shi ubangijin talikai, wa taswiya da daidaitawa, bainahu tsakanin shi, wa bainal andadi da kishiyoyi, inna ma yakunu bi taswiyati fi hadhihi al mahabba, yana kasancewa ne wurin daidaitawa a cikin irin wannan soyayyan, kamata kaddama, kamar yadda ya gabata. Kaga al'amari ya ɓaci.
Walamma kana muradullahi min khalqihi,
a yayin da nufin Allah da ya sa ya halicci bayi, khulusa hadhihi al-mahabba, shine ita wannan soyayyan ta zama tsaftatacciya, tatacciya, lahu gare shi shi kadai, an kara sai yayi inkari, ya nuna ƙiyayyar shi, alama ittakhadha min dunihi waliyan, akan wanda ya riki wani masoyi ya bar Allah, au shafi'an, ko ya riki wani wai shi zai cece shi ya manta da Allah. Ghayatul inkari, matuƙar ƙi. In gane ko? Wa jama'a zalika taratan, ya haɗa wannan wani lokaci, wa afrada ahadahuma anil akhar taratan, wani lokacin kuma ya raba tsakaninsu daga ɗayan. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, inna rabbakumullah, lalle ne mahalicinku kuma abin bautanku shine Allah,
allazi khalaqa as-samawat,
wanda ya halicci sammai, wal arda da ƙasai, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi irin daidaiton da ya dace da shi. Yudabbiru al'amra, kuma shi ke shirya dukkan al'amura na halittun shi. Ma min shafi'in, babu wani wanda zai yi ceto, illa bi iznihi, illa min ba'di iznihi, sai bayan Allah ya yi izini. Zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah mahaliccinku, fa'buduhu, ko mai ibada shi kadai. Afala tadhakkarun, shin ba ku tunani ne kuka sake shi kuka kama wasu? Wa qala ta'ala, tsarkakakken sarki ya ce, Allahu alladhi khalaqa as-samawati, Allah shine wanda ya halicci samman nan bakwai, wal arda da ƙasan nan bakwai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin kowanne, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6, thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Malakum min dunihi min waliyyin wala shafi, ba ku da wani majibinci ko mai ceto koma bayan Allah. Wannan Allah ba zai iya ba, ku riƙi Allah. Afala tatadhakkarun, sai dai kuma ba ku tunani ne. Wa qala ta'ala, tsarkakken sarki ya ce, wa anzir bihi allazina yakhafuna, kai gargaɗin haka ga waɗannan da suke jin tsoro, an yusharu, a tayar da su a gobe kiyama, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, laysa lahum min dunihi wali, ba su da majibinci koma bayan shi, wala shafi'un, ko kuma mai ceto, la'allahum yattaqun, ka musu wannan gargaɗi ko za su ji tsoron Allah a sircensu da bayyanansu to wajen kadaita shi. Wa qala fil ifrad, ya ce wajen kadaitawa, am ittakhadhu min dunillahi shufa'a, ko sun riki masu ceto ne suka bar Allah, wai wannan sun ishe su, su za su cece su. Kul, ka ce musu, awalau kanu la yamlikuna shay'an, ba ku ganin wa'ancan da kuka riƙa babu abin da suka iya mallaka, wala yaqiluna, ba ma su hankaltan abin da kuke faɗi na su kawo muku ɗauki. Kul, ka ce musu, lillahi shafa'atu jami'a, in dai ceto kuke so to ku bar su, wurin Allah ne duk ake neman ceton baki ɗaya, ku taho ku nema wurin Allah sai ya tsare ku. Wa qala ta'ala, tsarkakken sarki ce, min wara'ihim jahannam, ga dai wutar jahannama nan gaban su kuru-kuru za su ganta da idanu.
Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, kuma hakan da suka yi ba zai wadatar da su ba ga komai ga abin da suka yi tsoruri. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya, ko kuma abin da suka riƙa na masoya suka bar Allah. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai girma. Za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu ci gaba daga farkon wannan paragraph ɗin da yarda Allah, bayan ka ƙare karatun ayoyin Alƙur'ani. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon shi yafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.